Daga Kannywood, shiri ne da zai dinga kawo muku manya-manyan jarumai da kuma manya-manyan mawaƙa da kuma manya-manyan makiɗa da mawaƙa da dai sauransu. Tare da ni Zara Adam, biyo mu cikin shirin don ku gane wa idanuwanku wani irin baƙo na zo muku da shi yau. To baƙo, assalamu alaikum. Da farko dai muna maka barka da zuwa wannan babban fili namu mai albarka. Sannan muna son ka gaya wa ɗan kallo taƙaitaccen tarihinka da kuma cikakken sunanka.
To alhamdulillah, da farko dai sunana Jamilu Yahaya, wanda aka fi sani da Jamilu Mawaƙi. Mazauni Rimin Zakara, ƙaramar hukumar Ƙaramar hukumar Kafin Hausa, Kano.
To Mr. D, muna son ka gaya mana me ya janyo ra'ayinka ka shiga wannan harkar industry, me ya burge ka ko me ya janyo ra'ayinka harkar industry?
Amma ya kamata ka tsunduma cikin rayuwa wacce take yi idan so ta rufa min asiri, kuma zan iya yin ta. Zan je Abuja, zan je ina sana'a kamar yadda na gaya maka. Hakan ya sa na ɗauki wannan layin na sa shi a cikin raina na ɗinka. Har Allah ya sa yau ga shi waƙa tana rufa min asiri. Wannan dalilin shi ya sa na tsunduma cikin waƙa.
A guje mu je ganin cewa masu kallo suna buƙatar ka ɗan rera musu wata irin waƙar za ka rera ko da baiti ɗaya ne, saboda mai kallo ya tabbatar da cewa eh wannan, ka san akwai mawaƙan da an san muryarsu amma ba a san su a fuska ba. To wace irin waƙa za ka ɗan fito wa da mai sauraro domin ya ji ya tabbatar da eh Mr. D ɗin ake tare da shi?
To, wata waƙa da na saki mai suna Komai da lokaci ya cimma zamani, ƙaddara ta zo yau zance mabayyani. Duk inda za na je ƙauna dai ta sanya ni diyar cikin gari ke ƙwace arewa.
Gaskiya kam gaskiya, ai ni ma ka san ma'ana irin wannan waƙa haka Mr. D gaskiya ne. To yanzu a cikin wannan harkar ta industry, wace irin rawa kake takawa kake jin daɗin ta harkar industry?
To kina so ki ce wani irin nasarori aka samu?
Irin nasarori ka samu.
Alhamdulillah, na samu nasara kala kala. Lokacin da na fara waƙa, na fara ta ne daga sa suna. Yau sai ta kai ga ina waƙar biki, waƙar siyasa, kai duk wani ba irin waƙar da bana yi. Na samu nasara kala kala.
To ka san Bahaushe ya ce komai ka ga mutum yake akwai matsaloli da ƙalubale da kake fuskanta. Ka gaya mana matsalolin a baya, wane irin ƙalubale kake fuskanta a cikin masana'antar?
Ƙalubale wannan ba zai wuce kawai dai kin san duk irin layin da ka biyo a rayuwa, kowace sana'a ka ɗauka sai ka samu ƙalubale. Amma idan ka saki layin shi kenan, ya ga ɗan uwanka ya ga.
To, Mr. D, ka taɓa yin bidiyon waƙa?
Shekarar na farko bidiyon da na saki
Na san ki ne, na san kyautar mata, na san ki ne, na san kyautar mata. Ki ɗan je da ni duk inda za ki je kin jautar mata. Akan so na kamu ni a gare ki ni kam na zo zan huta. Fadar ta kina zo ban ƙaunar ki ni zana in alkinta. Ha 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 ha. Ni ina zane wanki ni na duro yau ba da wasa ba. So ya kama ni ban shirin magana ba sai a fadar ki. Ke za ki rufan mayafi na soyayya kar ki sani na raki. Da kin zamto muradi na alfahari yau ne da alkhairi domin na san akwai kairi.
Ba ƙauna ni ne dai wa za ki ba ƙauna. Kin san na san ki ni bango ne shimfiɗa zauna. Ciwon cikin barewa wai shin wa za ya bat kanwa. Allah gwanin kyauta mai kowa shi za ya dubawa. So ne sillar kowa kan ƙaunar ki ba ni canzawa. Kiyo tunani akan haka na ce kar na kokawa. Na san ki yar TikTok, na san ki ne yar TikTok, na san ki ne, na san ki ne yar TikTok, na san ki ne, na ce ki ɗan je da ni. In ke ce gare ni tsani, ki haure da ni bisa tsauni, kar da ki sani na yi rauni. Waye zai taɓa ki alkawari ga ke zana ɗauko fansa. Ki ne wa kirari zana kira ki ni gimbiya yar Hausa. Sannan ga kyautar mata, gare ki na zo zan huta. Karki gudun murabauta, idan so ya kai so ba a gane ƙauye bare birni. A cikin lambu na ƙaunar ki na linkaya. I love you at TikTok. Ni za ni kira ki ɗan wasu dan ba ƙarya. I love you at TikTok. Ke ce zinar dan yanzu kin musulaya. I love you at TikTok. Tafiyar ki kamar ta ɗawisu, domin ke yanzu kin fi so. Ni na ce ai ina son ki alkawarin so ba ni yadawa. Mai dogon hanci ga gashi hatta gadon baya na dubawa. At TikTok, I love you at TikTok, at TikTok, I love you at TikTok, TikTok, I love you at TikTok, at TikTok, I love you at TikTok, at TikTok, I love you at TikTok. Mr. D mai waƙa.
Abin da yake ƙara burge ni shi ne da gashi nan sun gano cewa wannan layi layi ne na cin abinci. Da yawa sun biyo layin ana cuɗewa da su kuma suna samun abinci.
Wace irin gudunmawa za ka ba wa wannan masana'antar taka? Wace irin gudunmawa za ka ba ta in Allah ya kai ka lokacin, ya kai ka wannan ka samu dama a nan gaba? Wani irin gudunmawa za ka ba wa na ƙasa da kai da suke son su ma su
Alhamdulillah, in Allah ya kai ni ga wannan akwai shawarwari dai da nake ganin zan iya bayarwa wanda idan na ji insha Allah zai kasance da taimakon na ƙasa.
Masha Allah, abu ne da za ka yi masu kallon ka sallama tare da fatan
Alhamdulillah, ina wa wannan gida fatan alkhairi kuma fatan Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida aiki da
Wato to masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu daga Kannywood. Ku ci gaba da kallon mu a cikin tashar nan tamu mai farin jini, Burina Hausa TV. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun